الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اهتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، أنقوى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا ɗaya ne ga watan Rajab ko 29 ne ga watan Jumada al'akhir, watan kalanda da ya nuna yau ɗaya ga wata. Eh? Na kalanda ko 30 ga wata ko? A'a, kwana ɗaya ne tazara. Kwana ɗaya ne tazara.
Yau 29, yau ya ce a fara duba.
Yau ya ce a fara duba wata? An ga wata ko? To kai kaji. Eh, to kaji. To kaji. To saboda haka tunda alga ta malam ya ga wata, shikenan. Yau 1 ga watan Rajab. Saboda haka yanzu Ramadan saura kwana ƙasa da 60 yanzu. Eh, Allah ya ara mana lokaci. Wanda ya daidai da hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan 1 shekara 2023 a da huɗu, a wannan markazi, wannan santa, wannan masallaci na al'imamu Ahmad, a wannan unguwa nan Sabuwar Kaduna, hayin ɗan Bushiya, inda mutane suka fi sani da sanin shi da wato Sabon Gida, gidan Alhaji Hadi, inda muke gabatar da darussa kwanaki biyu, yau Juma'a da kuma gobe Asabar. Yau muna gabatar da karatu cikin littafin Sharhu Sunna na al'imam Albarbahari, a gobe kuma muna gabatar da Mawaƙifun Imaniya. Idan mutane na da littafi a hannunsu su duba shafi na 111 daidai, namba ta 121, nan za mu tashi. 111. Nambar aƙida za mu tashi a namba na 122. Amma kafin mu shiga, ko bari mu bari sai ƙarshe. Malam yake cewa wal masturu min al muslimina man lan tazhar lahu ribatun. Idan an ci al mastur daga satara ne, as-satiru shine ismul fa'il, al mastur shine ismul maf'ul. Ma'ana wanda aka lulluɓe shi daga cikin musulmai shine man lam tazhar lahu ribatun, wanda wani abu bai bayyana ba wanda za a yi kokonto a kansa. Wannan gabar da malam ya kawo shine malamai suke ce al'aslu, asali ga musulmi shine duk wanda ka haɗu da shi mutumin kirki ne, sai idan mu'amala da shi ta bayyana maka yau da gobe cewa ba mutumin kirki ba ne. To amma akwai guraren da suka yi istisna'i, suka cire cewa bandana idan magana ta shafi za a jingina wa annabi ita, a ce annabi ne ya faɗe ta, to asalin kowane mutum maƙaryaci ne, sai in an samu dalilin da ya nuna cewa yana da gaskiya, sannan za a karɓi magana daga gurinsa a jingina wa annabi don a kare addini. Amma in ba wannan babin ba, asali duk mutumin da ka haɗu da shi yana musulmi, to ka ɗauka mutumin kirki ne, sai dai in yau da gobe mu'amala ka da shi ta nuna maka akasin haka, wanda kowa ya sani a baya da haka muka baro. Shi yasa za ka ga ko baƙo ne izo gurinka, ba ka jin nauyin ka sauke shi, don kana da zato mafi rinjaye cewa ba baƙon banza ba ne, ba zai zai cuce ka ba. To amma yanzu fa kaga ba zai yi ba yanzu. Yawwa, ko mala'ika ne izo i bayyana gare ka a siffan mutum a yanzu, to billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka tsaya ka tantance tukunna da za ka yi mu'amala kafin ka ce bari in sauke shi. Da haka malamai sun faɗi cewa ba a muna na zato ga ɗan uwanka musulmi.
Shi fa Allah da ya halicci ɗan adam ya fi kowa sanin kowaye. Shi yasa ya kawo wata ƙa'ida ga mammiya sai ɗora mu a kanta. Sai ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni. Ya ku masu imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Ko ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Sai Allah ya ce inna ba'da dhanni ismun, saboda sashen zato zunubi ne wanda shi yafi yawa, musamman a yanzu a babin mu'amala da ba mu cika wa juna zato na alheri ba. Ƙa'idar da Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya riga ya sa ita ce laula isami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji abu ba za ku yi zato na alheri ga 'yan uwanku muminai maza ba da muminai mata? To da ya ce ijtanibu kasiran min adh-dhanni, sai ce inna ba'da dhanni ismu, saboda sashen zato zunubi ne. Sai ya ce wala tajassasu, kada ku ce za ku dinga binciken aibin 'yan uwanku, saboda Allah da ya halicci ɗan adam ya fi kowa sanin waye ɗan adam ɗin. To duk mutumin da aka ce za a yi masa bincike na kakaf, na rantse maka da Allah ba wanda ba za ka same shi da matsala ba. Babu wannan mutumin da za ka ce wai bari in masa bincike na ƙarshe, ka ce wai daga ƙarshe wai ba za ka same shi da matsala ba, babu wannan mutum, ba wannan mutum. Shi yasa Allah ya hana, ya ce kada a yi. To kaga anan kuma kana iya cirewa cewa banda abin da ya shafi lamarin ƙasa, wanda in aka yi saki da shi al'umma na iya faɗa fitina. Saboda ka banda jami'an tsaron da suke aiki na farin kaya na bayanan sirri, wanda matsala ce da take da alaƙa da ƙasa, wanda in aka yi sakaci ba a bibi wasu abubuwa da ya kamata a ce an bibiya ma, to daga ƙarshe da aka samu abin da zai zo biyo baya, to da aka samu cewa yana da ainihin wato tashi matsalar. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato yi wannan magana ɗin. Da haka al'imamu Ibn Durayd yana faɗa a cikin maƙasurarsa, yana wata magana yana cewa kan min akhin maskudatin akhlaquhu asfaituhu wudda li khulqin murtada. Yace so da yawa zaka ga ina da ɗan uwa, wani lokaci yana da wata ɗabi'a wacce wajen mu'amala idan ne mu'amala da shi zaka ga yana fusata ni saboda wannan ɗabi'ar da yake da shi. Yace amma asfaituhu wudda, sai in tsantsanta masa soyayya li khulqin murtada, saboda kuma yana da wata ɗabi'a da kuma ina santa a lokacin da kuma yake da wata ɗabi'a da ba na santa. Cewa kan min akhin maskudatin akhlaquhu asfaituhu alwudda li khulqin murtada. Cewa sauriya nake da ɗan uwa maskudatin akhlaquhu, a wajen mu'amala da yana da wata ɗabi'a da yana fusata ni da ita, amma asfaituhu alwudda, sai kuma kaga ina tsantsanta soyayya gare ki li khulqin murtada, saboda yana da wata ɗabi'a kuma mai wadda na yadda da ita ina santa. Wannan ƙa'ida ce a babin mu'amala. Sai ya ce idza balauta saifa mahmudan, idan ka jarrabi takobi ka ɗau ga yawo jini na wuce, wanda duk sanda ka zo sarar abu da shi in ka sara saboda bala'in kaifin shi takobin nan da ake cewa ga yawo jini na wuce. Sai ya ce fala tazmunhu yawman in tarahu kannama, kakka zargi takobin wata rana in ka sara kaga bai kama ba, yau da gobe ce ta halinta. Ma'ana kana mu'amala da mutum yayi maka alheri, yayi maka kirki, yayi maka alheri, ran da kaga ya kasa ka yi haƙuri, yau da gobe ce ta halinta. Kar ka ce bari in rushe kaf alherin da yi saboda matsalar da ya samu guda ɗaya. Kuma wasu wannan abin ne ba su da shi na ma'auni a babin mu'amala. Shi yasa ya ce idza balauta saifa mahmudan, in ka jarrabu takobi abin yabo ga yawa jini na wuce ka ɗau, sai ya ce fala tazmuhu yawman in tarahu kannaba, kakka zarge shi wata rana in ka sara kaga ya dakushe bai aiki ba. Sai ya ce wa tirfu, in garman doki yastazul mada wa rubbama anna lima adahu itharun fakaba. In garman doki kosasshe irin na folo, wanda duk sanda aka yi tsere saboda tsabar ƙwarewa shi yake zuwa na ɗaya. Sai ya ce wa rubbama, amma sau da wata rana anna lima adahu, wato tuntuɓe ibujiro masa a lokacin da aka fara sukuwa, anna lim adahu isarun faka ba, sai kaga an fara tsere ko rabi bai ba ya samu matsala ya kife ya faɗi.
Yau da gobe ce ta halinta. Sai Ibnu Duraidi yake tambaya, ya ce mallaka bil muhaddabin nadbi alladhi la yajid al-aibu ilayhi al-mubtada. Yace dan Allah, wa kake da shi mutumin kirki a duniya wanda kuskure baya bujuro masa? Waye? Wa kake da shi mutumin kirki a duniya wanda kuskure baya bujuro masa? Sai ya ce idza tasafata umuran nasi, in ka ce zaka binciki al'amuran mutane, sai ya ce lam in hadal kamala waqtafa, wallahi ba za ka samu wani mutum da ya tattaro kamala da cika ba ta kowane ɓangare inda ka ce za ka binciki mutane. Sai ya ce hasha rasulullahi sayyidul wara kada hadal kamala wallahi waqtafa. Ya ce sai fa manzon Allah shugaban talikai, ya ce shi kaɗai ne wanda ya tattaro kamala ya cika ya isa. Sai ya ce zu hasabin wa nasabin wa ilmin wa adabin wa rutbatin wa mansiba, ma'abucin daraja da matsayi da ilimi da ladabi da ainihin wato daraja da kuma ainihin wato girma. Sai ce hasha rasulullahi qad hazal ula wa iktamala al akhlaquhu wa qad safa. To in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin wannan al'ummar, to shi kadai zaka yi ma wannan mu'amala. Amma duk wanda ba shi ba, to auna shi da wannan ma'aunin na ainihin wato mu'amala. To sai Allah ya ce wala tajassasu, kada ku dinga kwakwalen aibin yan wanda bai fito fili. Wanda ya riga ya fito da abu fili, aka ga baka buƙatar ka wahal da kanka akan shigo. So shi yasa kakka zo kana aikin banna a fili ka ce wai ana gulmarka. A'a, ba gulma ba ne, ana maganan abin da ya ɓoye na mutane, ba kowa ya sani ba, wani ya sani ya zo ya zauna yana tattauna abin. To a lokacin ne giba take shigowa. Amma abin da kake yin shi a gaban jama'a kowa ya sani, dan an zauna ana tattauna abin, maganan giba ba ta tasowa ba. Kar ka ce to ai ni saban Allah nake, ko kuma abin da kuke ai ya fa abin da nake, dan giba ta kuke. To kuma an ce algibatu ashaddu min az-zina, tare da wannan hadisin ƙarya ne, bai tabbata ba, haka abin yake. To shi yasa Allah sai ya ce wala tajassasu, kada ku dinga binciken aibin ƴan uwanku wanda bai fito fili ba, ka ce sai ka kwakulo shi ka fito da shi fili. Sannan wala yaktab ba'dukum ba'da, kada sashen ku gibar sashi. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Da haka za mu ga manzon Allah ya faɗa mana, ya ce iyyakum wadhanni fa inna dhanna akdhabul hadis. Ina muku kashe da mummunan zato, da mummunan zato shine mafi ƙaryar zance. Da haka ya zamanto a wancan hadisin da muka sani cikin arba'una hadisi, manzon Allah ya faɗi cewa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk mutumin da ya suturce wani musulmi, ai kaga in ana maganar suturcewa shine yana da wani abu na matsala wanda ba kowa ya sani ba, amma kai kawai sai ka kawo da kai akan shi, ba ta shi kake ba, har ka gaban ka shi kake. To yadda ka rufa mai asiri sanda yake da wani abin da babu wanda ya sani, to kai ma haka kana da wani abu tsakaninka da Allah, haka Allah zai rufa maka asiri. Amma in dai ɗabi'ar mutum shine sai ya ga mutane sun tozarta, lokacin da Allah zai kai idan ka ga wani, kaga yana wani abu wanda ba kowa ya gani ba, kai kuma ka zo sai ka fito da abin ka yayata wa duniya cewa ga abin ne kawai don ya kunyata ya wulaƙanta ya tozarta, to yana rantse maka da Allah ba za ka bar duniya ba, ko dai sai ka yi irin abin da ya yi ko kuma sai ka yi sama da abin da ya yi. Wannan sunnar Allah ce ainihin wato a doron ƙasa. Shine malamai suka ce in ka gani a irin wannan yanayin ba za ka zo ka kunyata shi ba ka yayata abin a tsakanin mutane, a'a, bal alayka an tunasihahu sirran, wajibi ne ka kira shi ku keɓanta da kai da shi, to wane abubuwa da lamari dai mun san ba wanda ya fi ƙarfin shi, to ya kamata dai a ji tsoron Allah, kaza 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 kaza. Za ka ga ko bai gyara ba, duk inda kuka haɗe yana jin nauyinka akan wannan abu. Amma da ka zo ka riga ka fallasa shi kenan, sai ce to ta fanjama fanjam, duk abin da zai faru ma ya daɗe bai yi mai ba, bai faru ba. Saboda haka gaskiyar magana yin wannan baki. To da haka shine abin da ake magana wal masturul hal. A nan ƙasa nan ba ta ɗaya ya ce akhrajahu akhraj al-Baihaqi fi sunanihi wa Abu Na'im fil Hilya wa Abu Musar fi nuskhatihi hadwa min tariq Ibrahim an-Nakhai qala, yake cewa kana yuqalu, ya kasance ana cewa al-adlu fil muslimina man lam tadhhar minhu ribatun. Adalci ga musulmi shine duk wanda ake mu'amala da shi wani abu bai bayyana ba wanda za a yi kokonto a kansa, to wannan ita ce ainihin wato ƙa'idarsa.
Da haka yana da kyau mu yi ƙoƙari mu dinga jifa ma 'yan uwanmu asiri akan wani abu da suka yi tsakaninsu da Allah wanda ya bayyana, wanda ba kowa ya sani ba, kai ka sani na aiwansu, shikenan. Amma wanda ya fito a fili an ga maganan wasu, akwai wanda zaka ji ma suna cewa ba su ji kunyar Allah ba, za su ji kunyar shi? To kaga wanda zai ce bai ji kunyar Allah ba, kat fa kenan fa, eh, shakawa ce. Wanda ya kai matakin da ya ce Allah ma bai jin kunyarsa, to tunda bai ji kunyar Allah ba, wa zai ji kunyarsa? To kuma me ya rage yanzu? Eh, Aisha sa aka ce yana daga cikin maganganun da annabawa suka bari, in baka jin kunya dama ka aikata da abin da ka ga dama. Ka gani? To wannan yana ciki. Gaba ta 122 shine kullu ilmin, dukkan wani ilimi idda'ahul ibadu, wanda bayi za su yi da'awar saninsa, min ilmin batini, daga cikin ilimin batini, lam yujad fil kitabi was sunna, ilimin da alqur'ani da sunna dama ba su ce a dogara akan ilimin batini ba, to fa huwa bid'atun wa dalala, wannan biɗa ne, bata ne. Wala yanbaghi li ahadin, bai kamata ga wani mutum ba an yi amala bihi, ya ce wai yana aiki da ilimin baɗini. Wala ya da'u bihi ilaihi, kun ba zai zo ya ce yana kiran mutane a aiki da ilimin baɗini ba. Shi yasa malamai suka ce ilimin baɗini a wajen waɗanda ake ce musu 'yan shi'a baɗiniya. Kun san a karatun da muka fara na al'alaƙatu baina tashayyu wa tasawufi, in mun zo mutane za su ji cewa asalin akwai aƙidun da ba na sufaye ba ne, daga shi'a suka laɓaɓo sai suka shigo wa sufaye su, sai sufaye suka karɓa. To daga ciki maganan ilimin zahiri da baɗini da kuka ji 'yan ɗariƙu na yi, da maganan shari'a da haƙiƙa, asali ba magana ba ce ta sufaye, magana ce ta shi'a ta shigo sufaye. To shine al'allamatul Fawzan yake ba da bayani cewa Ismailiyya da wasansu daga cikin baɗiniya, alladhina yaquluna inna lin-nusus zahiran wa batinan, wanda za su ce maka nassosin shari'a suna da zahiri suna da baɗini. Sai ya ce la ya'rifuhu illa khawasuhum, sai su ce gama garin mutane ba su sani ba sai keɓantattun mutane. Su ma su bayan ba haka suke cewa ba? Eh, akwai keɓantattu khasatu, akwai ma khasatul khawas. Sai ya ce wa amma zahiru, amma zahiri, fa hada inda al'amma, wannan gama garin mutane sun sani. Yaquluna, za su ce maka al-muradu bis salati, sallah da kaji Allah ya ambata alqur'ani, sai ce maka to a zahiri shine ake nufi biddu'ai. An gane? A zahiri sallah da ka sani wannan a zo, amma a ilimin baɗini ba sallah ake nufi, kawai addu'a ake nufi, shine ilimin baɗini ɗin. Da haka fa duk lokacin da ka ɗaga hannu ko kai addu'a, to ka daga ka yi sallah, ba ana nufin waɗannan sallolin guda biyar ba. Sannan sai su ce maka zakka abin da ake nufi da ita shine taharatun nafsi wa tanqiyatun nafsi, ana nufin tsarkin rai, ba ana nufin a cire kuɗi a bayar ba, ba shi ake nufi da ainihin wato zakka ba. Sannan sai su ce maka aikin hajji abin da ake nufi da shi shine katmu asrarihim wa mazhabihim, ka ɓoye sirrinsu da sirrin mazhabarsu. Ba Allah ya wajabta cewa a je aikin hajji ba? Sai ce to fassara ta zahiri shine zuwa aikin hajji wannan, amma a baɗini abin da ake nufi ɓoye asirrai na mazhabarsu da aƙidarsu, shi ake nufi da aikin hajji. Wannan kaga ɗauke ƙur'ani ne daga zahirin da Allah ya saukar da shi ko zuwa ga wata mummunar ma'ana. To wannan faɗayan shine zahiri aikin hajji, sai su ce maka wannan na gama garin mutane ne, shi za su gane. Amma ma'ana ta baɗini a ɓoye sirrika, to shi ake nufi dawa da aikin hajji. Sannan sai su ce maka a irin wa'annan, saboda haka ya zamanto idan ka ga mutum ya tashi ya tafi zuwa wajen shehunansa, ya kai ma malaman ziyara, walaysa al-muradu zihab ila baitillahi lil Hajj wal umra, kai ma shehunsa ziyara shine aikin hajji, ba ya tashi ya tafi ziyara ɗakin wa ba. Sai zuwa aikin hajji da ma'anar da ƙur'ani ya faɗa, to wannan ilimin zahiri ne. Amma ilimin baɗini shine ka kai ma shehi wa shehi ziyara. Sai to wannan shine zahiri, wannan shine baɗini. To ita ce maganar da shi al-Imam al-Barbahari yake magana. To da haka sai yake faɗa, yake cewa yin da'awa Wato kullu ilmin idda'ahu al-ibadu min ilmi al-batil lam yujad fil kitabi was sunna. Dama ba a samu duk wani wanda zai miƙe cikin bayi yayi da'awan ilimin baɗini, kuma dama maganin ilimin baɗini babu ita a cikin Alƙur'ani da sunna. Fa huwa bid'atun wa dalalatun. Dan Allah ce ma annabi summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. To shari'an nan ita suka ɗauka ita ce zahiri. Maganan su kawo al-imanu da al-islamu da al-isanu, su ce wa al-isanu, wannan maganar banza ce, ƙarya ce, ka rabu da su kawai. Idan ana maganan ihsani ne, ai ba wanda ya kai sahabban annabi bayan annabi kaiwa mataki na al-ihsanu. Waye ya taɓa da'awar irin waɗannan abubuwan da sunan ilimin baɗini? Ba wanda ya taɓa wannan da'awar. Da haka malamai suka ce alƙawlu bil ilmi al-batini bid'atun fid din. Magana da cewa wai akwai ilimin baɗini, wannan biɗa ce a addini, sannan kuma bata ne daga kauce ma gaskiya. Ba yadda za a yi ilimin da za a aiki da shi cikin al'ummar annabi ya tabbata, wallahi sai ta hanyar koyon shi ta hannun malamai. Dan asalan hatta Annabi Adamu talaqi yayi daga Allah. Allah ya ce fa talaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi. Manzon Allah ma Qur'ani Allah ya ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. To ba yadda za a yi, dole ilimi sai an yi talaqqin shi daga bakin wa? Daga bakin malami. Da haka Ibn al-Qayyim yake cewa wal jahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amran fi at-tarkib muttafiqani. Sai ya ce nassun min al-qur'ani aw min sunnatin. Sai ya ce wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Ya ce wal jahlu da'u, jahilci cuta ce, qatilun kuma mai mugun kisa. Sai ya ce wa shifa'uhu, to maganin wannan cutan mai mugun kisa, amrani, al'amara ne guda biyu, fit tarkibi muttafiqani, a haɗe suke. Sai ya ce nassun min alqur'ani aw min sunnati, a samu maganar Allah ko maganar manzon Allah. Sai ya ce amma wa tabibu zaka al'alimin rabbani, likitan da zai bayar da adadin maganin da za a sha daga wannan cutar sai idan an samu malami na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda su a gurinsu, a kamar yadda muka faɗa jiya a gurin karatu, yau wace rana? A'a, yau daren Asabar, ai ba Juma'a, tun da rana ta faɗi ba Juma'a. Yau muna daren Asabar. Yanzu in gobe rana ta waye muna ranar mai. To a yau ɗin nan, yau daren Asabar da nake mugwana, a yau ɗin nan annabi zai karatu a wani waje, amma ni ma ban san wajen ba. Yau a sabon gari ne, sabon karatu. Kakku wallahi a aƙidar su sun ce shi wannan ilimin ana samun sa ne ta hanyar zauƙi da kashafi da ilhama. Sai arifai ne, arifin billahi, sai arifin da ya san Allah shi zai gano inda ake wannan karatu. Saboda haka yanzu rijalul gaibi ba, yanzu sai wannan karatu da muke a buɗe littafi sun ce tsohon karatu ne. Saboda haka duk karatun da zaka buɗe ka ce a cikin Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawuda, sun ce wannan tsohon karatu ne. Amma yau ɗin nan da nake muku magana, a daren yau ɗin nan annabi zai yi karatu a wani waje, amma ni ma ban san inda za a yi wannan karatun ba. Haka wani shehi ya faɗa a garin nan da muryarsa da komai tana nan, ya ce kullum annabi sai ya yi sabon karatu.
Shehi mai kiɗan ƙwarya.
Eh?
Shehi.
A'a, ina ha inda ana zuwa da ban je ba. Karatun na manya ne.
Shehi mai kiɗan ƙwarya.
Shehi mai kiɗan ƙwarya ko? Wani shehi nan can kusa da mu wanda a masallacin sa da an koma kiɗan ƙwarya. Masallaci ne ko?
Masallaci ne. Masallaci ne.
Ko zawiya ce?
Wa masallaci ne.
To, ko masallaci ne ko ma gashi nan dai ana. To wannan shehin mai kiɗan ƙwarya shine yake cewa kullum annabi sai ya sabon karatu. Kullum yau ɗin nan ma, yau ɗin nan daren Asabar, yau ɗin nan ma za a yi karatun. Kai dai kawai baka san inda ake ba, ni ma ban san ina ake ba. Amma shi wannan karatun ba a samun shi sai ta hanyar zauki da kashafi da ilhama, sannan ake samun wannan karatu. Da haka wala ilmul batini alladhi inda al-batina, innamal ilmu, kawai ilimi shine abin da ya zo daga Allah da manzon Allah, sannan ta hanyar sahabbai.
Duk abin da ba wannan ba, ba za yadda za a karɓe shi a matsayin ilimin da za a bauta ma Allah da shi a cikin wannan al'ummar. To shine malam yake faɗa, sai ya ce wala yanbaghi li ahadin an ya'mala bihi. Da haka bai kamata wani mutum ya aiki da wannan ilimin ba. A'a, wala ya da'u ilaihi, kuma bai ma yiwa ka zo kana kiran mutane ka ce ai aiki da shi. Wannan shine Allah madaukakin sarki ya sa mu ainihin wato dace. Da haka za ka ga suna faɗar wannan in an yi magana ilimin ƙur'ani da sunna wanda muka faɗa, sai wannan na gama garin mutane ne. Inna ma hadha ilmu lil awam, haka suke cewa. Walladhina la ya'rifuna, wa inda ba su da ma'arifa. Wa yusammuna hadha al-ilm shari'a, suna kiran wannan su ce masa ilimin shari'a. Amma al-arifuna billahi, amma arifai waɗanda suka san Allah, fahum ahlul ilmi al-haqiqa, to su ne ma'abuta ilimin haƙiƙa. Ai na ga wannan wai yana da budurwa, wai budurwar ta ce masa wai ko ita ko Shehu Ibrahim ya zaɓa. Shi ne ya zo yana mamaki yana caka, wato shi ya rasa sanin mai mata ma suka ɗauka ta yadda har wata mace a duniya saboda sanda ta gaina wato har tana iya cewa wai ko shi ko Shehu Ibrahim ko ita a zaɓi ɗaya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Duk waɗannan matsalolin malamai sun ci karo da su, shi yasa kaga ana yaƙi da su, kuma waƙi'inmu yanzu shi yake nuna haka. An gane? Wanda duk suke bibiyan mu mun sha kawo magana shi Ibrahim Inyas a cikin Fidiya da Tafsir, wanda ya nuna cewa cin bishiya da Annabi Adam yayi a zahiri ne mutane za su ga ya saba ma Allah, amma a baɗini abin da ya ba saban Allah ya ba. Sai ya ce haka saban Allah manyan mutane yake. A zahiri ne kai za ka ga sun saba ma Allah, ya ce amma a baɗini ba saban Allah ba ne. Saboda in ka ga wani yana shan giya, to a zahiri ta yi kai kake ganin yana shan giya, amma tun da kai ba arifi ba ne, shi tun da arifi ne, amma a baɗini shi kuma ba giya yake sha ba. Saboda haka in ka gan shi yana zina, to a zahiri ne kai kake ganin yana zina, amma a baɗini ba zina yake ba. In ya karɓi kuɗinka ya cinye, to a zahiri ne kaga ya karɓi kuɗinka ya cinye, a baɗini ba haka abin yake ba. In ya je ya ce a kashe wani, to a zahiri ne kai kaga an kashe wani, amma a baɗini ba haka abin yake ba, akasin haka ne. Wannan fa shine abin da suke tafiya a kansa ba, kuma sai su ce ba za a yi magana ba. Ai mun sha faɗa musu mun ce da suka yi ƙoƙarin su barranta Shehu Ibrahim ya ce bai da alaƙa da wannan abu, ba zai taɓa yiwa ba. Magana ce ya faɗe ta tana rubuce, sannan ya faɗe ta da sautin shi da muryar shi, ya faɗi wannan magana. Eh, ha gani, Allah ya sa mu dace. Gaba ta gaba malam ya ce wa mar'atun wa ayyu mar'atin wahabat nafsaha li rajulin fa innaha la tahillu lahu yu'aqabani inna la minha shay'an illa bi waliyyin wa shahidi adlin wa sadaqin. Wa ayyu mar'atin dumma tadda wahabat nafsaha ta ba da kyautar kanta li rajulin ga wani mutum, fa innaha la tahillu lahu, to in mace ita ta ɗauki kanta ta bayar da sunan ta aurar da kanta, to bai halatta ba ga shi wannan namijin, ko yu'aqabani, to da mijin da ya aure ta din da ita da ta auren, to za a yi musu hukuba. Yanzu kwanaki a nan jami'ar ina ganin kaso ko wai haka kawai aka yi taro, wai ga wata ga wani, ko menene ya faru, wai ya karanta Fatiha a matsayin sadaki, shikenan kuma ya karanta.
Ya karanta Fatiha a matsayin sadaki.
Wai yanzu tambaya ake mana, wai tunda ta ce ya karanta Fatiha a matsayin sadaki, wai an raba su, wai auro ya kullu ko bai kullu ba? Sai na ce mata yanzu ni in na ce na sake ki, kin saku ko baki sako ba? Eh, to shine ai tun farko abinda baka da mallakin shi, in an zauna an yi maganar banza ne. Matan wani ne kuka ci karo da ita a hanya, sai kawai da kace na sake ki, me kai? Bakin banza kai. To in an taru waɗanda ba su da haƙƙi su ɗaura aure, sai wani ya ce ayi kaza, wata ta ce ayi kaza, sai suka ce an ɗaura aure. Ta ina aure zai ɗauru bayan Allah ya ce fanki hunna bi izni ahlihinna? In ma za a auratu ya kamata a samu wani a gurin, babanta ne zai ce na naɗa ka ka zama wakili na, Ka zama waliyinta wajen aurar da ita. Amma in ba wannan aka samu makattun banza ne kawai suka taru a wani guri, aka raba sweet ko ya sha su ɗin iska aka watse, shikenan kawai. Eh, ba a makaranta ba, a jami'a ne fa sun tafi karatu. Ina zai yi inda shari'a ta ba da wannan daman kawai kana gida sai dai ka ji an ci yarka wani ya ɗaura mata aure a jami'a? Ina za a zauna lafiya? Shi yasa za ka ga Malikiya suna daga cikin wa'inda suka tsananta a wannan ɓangaren. To bai yiwa mace ta ɗauki kanta ta bayar. To in aka samu wannan yu'aqabani inna la min hashi'an, idan namijin ya kuskure wata alaƙa da wata mace, to dole sai an masa uquba a ƙarƙashin wannan. To don haka malamai suke magana cewa ba yadda za a yi aure illa bi wali, sai an samu wali wa shahidai adlin, sannan sai an samu shaidu guda biyu adalai ko, sannan wa sadaƙin, sannan sai an samu wa sadaki. Mu duba nan mu gani a lamba ta 3 da ya ce kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabin, inna ahlanna laka azwajaka allati ataita hujurahunna, mun halatta maka mata waɗanda za ka ɗauki sadaki ka ba su. Da aka kalman ujur a ƙur'ani, in kuka cire guri ɗaya, duk inda ta zo a ƙur'ani ma'anan sadaki take ɗauka, banda suratul talaqi. Dama ana samun wannan istisna'in, kaman a ce maka kalman almataru, duk inda ta zo a ƙur'ani azaba take ɗauka banda guri kaza. Kalman arrajisu, duk inda ta zo azaba take ɗauka banda guri kaza, sai ta ɗauki datti. To haka kalman ujur take. Wa ma malakati yaminuka, da abin da damarka ta mallaka, mimma afa Allahu alayka, da abin da Allah ya baka na hanyar fai'u. Wa banati ammika, ‘ya'yan ammi wanda suke ɓangaren uba ko, wa banati ammatika, ‘ya'yan wanda suke ɓangaren uwa ko, wa banati wannan ɓangaren uwa. Akwai maza a ɓangaren uba, akwai mata ma a ɓangaren wa uba ko. To su ne wa banati ammika, sannan wa banati khalika ko, sai ‘ya'yan ‘yan uwa mata maza, wa banati khalatika allati hajarna ma'aka, da ‘ya'yan ‘yan uwa mata waɗanda suka yi hijira tare da kai. Kaga wannan ya nuna mana cewa addinin Musulunci addini na maza ne, sannan nawa. Saboda haka har hijirar da aka yi da mata aka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu muhajiratin famtahinuhunna. In mata suka zo sun yi hijira a jarrabe su. Sai ya ce wa mar'atan mu'minatan, da kuma mace mumina, in wahabat nafsaha lin nabi, in ta ba da kanta ga annabi, in arada annabi an yastankiha, idan manzon Allah yana nufin ya aure ta, to wannan khalisatan laka min dunil mu'minina, kai kadai aka keɓancewa banda ragowar mu'mini. Sai yana daga cikin kususiyya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya halatta yana iya auren mace ko ba sadaki, kuma aure ya daura. Amma wannan Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minina, kai kadai banda ragowar ainihin wato mu'mini. Da haka malamai sun faɗa cewa daga cikin sharaɗin aure akwai wali wanda da shi ne aure ke kulluwa. Shi kuma wali huwal qaribu min asabatiha, shine makusanci daga cikin ƴan uwan mata. Farko shine mahaifinta, ko wan mahaifinta ko ƙanin wa mahaifinta har a sako. Saboda wannan hadisin da annabi ya faɗa cewa la nikaha, wannan la nikaha din lati nafiya lil jinsi, ta kora kowane irin aure illa bi waliyin, sai an samu wali, wa shahidai adlin, sannan sai an samu wa shaidu guda biyu, sannan kuma sai an samu siga wajen bayarwa da kuma mai karɓa. Shi yasa daga nan za ku gane malamai ba ƙaramin ƙoƙari suke ba. Shi yasa dukkan jihohi, inda a ce gwamnatoci sun fahimci irin gudunmawar da malamai suke bayarwa don al'umma ta zauna lafiya, to da kuɗin da ake rabuwa daga federal government za a dinga zartarwa ana kan batuwa malamai su ma a ce gashi. Ka duba ka gani, ɗaurin aure in aka zo yi, wani in aka ce mai ma ya zo yi sigar yarsa da zai aure, za ka ga yadda ake ta dambarwa. Sai ya karɓi lasifika, sai ce to yana neman iri, sai ka ce wanda ya to neman irin albasa. Wallahi sigan ma sai kun koya mai.
Gashi ya zama babban mutum, an turo shi zai wakilci wani ya zai karɓar mai aure. In an ba shi ya yi siga yadda za a nemi auren bai iya ba, sai ce to yana neman iri, yadda ka san wanda ya to neman irin albasa. Eh, to ba a yi. Da haka malamai suka ce bai halatta ga mace ba ta ɗaura wa kanta aure. A'a, dole waliyinta ne zai ɗaura mata aure. Idan mace ta ɗaura ma kanta aure da kankin kanta, to wannan a lokacin fanika fa aqduha fasidu, ɗaura auren ɓataccen aure ne. Wannan kuma ita ce mazhaba ta jamhurin malamai, sai Hanafiya. Daga nan ne za ku fahimci maganan fikihu da ake da malaman fikihu. Dole mu yadda cewa akwai lokacin da daga cikin maganganun malaman fikihu baka cewa duk wanda ka ɗauka yayi daidai. Domin yanzu cikin mazahibu guda huɗu ɗin nan, mazhabar Abu Hanifa, musamman malamai mutaqaddimuna na farko, amma mutaakhiruna na Hanafiya da ba da yawansu sun dawo cewa ba su yadda ba wannan hadisin na Annabi dole a tsaya a kan shi, na ba za a yi aure ba sai da wali da sadaki. Domin su a Hanab na farko sun yadda cewa mace tana iya aurar da kanta ko ba wali, tare da kuma Annabi ya faɗi cewa la nikaha illa min, ba a yin aure sai da wali sannan da sadaki da kuma wa. To sai malaman ahana. To a nan gurin tare da mazhabobi ne na fiqh, baka cewa duk wanda mutum ya ɗauka ya daidai, musamman wannan ƙofar za ta buɗe wa banna. Misali, idan 'yan Malikiya ne a nan Afirka, ai Abu Hanifa a cikin malaman na shi ne babba a cikinsu. An haife shi hijira da shekara 80. Malik kuma an haife shi hijira na da shekara 90 da wajen bakwai ne ko uku ko 93. Kaga ya girmi al'imamu Maliku, ya riga shi zuwa duniya. Amma a nan gurin su ma Malikiya ba su yadda da maganan Abu Hanifa ba, tare da kuma ya riga Malikuwa, ya riga Maliku zuwa. To amma da yawa daga cikin malaman Hanafiya daga baya mutaakhiru sun yadda cewa wannan fahimtar na cewa ba a yin aure sai da sadaki da shaidu ita ce magana wacce take tabbatacciya. Domin su sun faɗa fala yashtarituna alwaliya, ba sa sharɗanta daga cikin sharɗin aure akwai wali. Wannan malamai suka ce lakin na hada mukhalifun, ya saɓawa liddalili da kuma dalili, sannan ya saba ma abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kansa. Saboda Allah ya faɗi cewa an kihul ayama, kaga mace aurar da ita za ko, tunda wannan kuma wa an kihu umarni ne, naka ku aurar da marasa aure daga cikin ku. Sannan ga kuma hadisin da ya zo cewa ayyu mar'atin nakahat, duk matar da ta aurar da kanta bi ghairi izni waliyiha, ba tare da izinin waliyinta ba, to fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, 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 har sai da manzon Allah ya faɗa su uku, ya ce auren taɓatacce ne, auren taɓatacce ne, auren taɓatacce ne, so uku manzon Allah yana faɗa. Sannan da kuma hadisin da Annabi ya ce idza atakum man taradawna dinahu wa amanatahu fazawwijuhu. Wa inna ma kawai nan gurin daga cikin ma'anar ziwaju fazawwijuhu ko, to daga cikin ma'anan azziwaju akwai dangi. An yi an gane dangi kuwa? Eh, Allah ya ce wa idan nufusu zuwujat ko, idan rayuka aka cakuɗa su suka dace da juna. Sannan uhshuruhum wa azwajuhum, ayat cikin suratul Safati, a tuna mun ayar mana, ushurul ladina zalamu wa azwajuhum, ku tashi waɗanda suke azzalimai ne. Nan ana nufin da matansu koko da dangi jinsi irin nasu. Kun ga dangi jinsi irin nasu ba ana nufin da mama da matansu. To da haka da manzon Allah ya ce fazawwujuhu, a wajen tazwij din mace akwai jinsin da ya dace da ita, namiji ma akwai jinsin da ya dace da shi. To kuwa in an tashi za a aure fazawwujuhu, ita ku haɗa ta da jinsin da ya dace da ita cikin mazan, shi ma ku haɗa shi da jinsin matar da ya dace da ita wa. Eh, in mutumin kirki ne ku haɗa shi da wa.
In yar duniya ce plus ɗan duniya shine fa zawuju. Wa illa in ku ba haka ba, to takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To ba a yi da haka, ba a yi da haka. Wannan yana ciki. A nan gurin muka yi daura, mun kawo dalilai guda shida da ke sa malamai su sabawa tasirin manzan Allah. To daga ciki akwai wannan ta'assufanci gani kashe ni akan mazhaba. Wannan dalilin ne yasa wasu daga cikin ahnaf, ga hadisi ya inganta annabi ya faɗi wannan, amma suka ce suna kan maganan Abu Hanifa, ko da annabi ya faɗa. Amma ka hadisin la nikaha da kuma ragowar hadisan da suke goyon bayan wannan. Amma dai daga baya an samu, tsakani da Allah, malaman ahnaf da suke zuwa daga baya mafi yawancinsu sun yarda cewa wannan maganar ta annaba a dawo kanta. Al-imamu Abu Hanifa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, malami ne, bai yiwa a ɗauki maganar shi a ƙyale maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka wannan shine da haka mace ba zai yiwu ba ta bayar da kanta. Da haka maganar da yake faɗa ta wa ayyu mar'atin wahabat nafsaha li rajulin, shine mace ta ɗauki kanta ta bar, kamar yadda muka ce wannan ya keɓanta ne daga manzon Allah shi shi kaɗai, khususiya ne nashi. Shine wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'min. Hadisi ya tabbata a Bukhari da wasu gurare suna nan da yawa, wanda wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tsaya, abin da ruwaye take cewa sai da ta tsaya doguwar tsayuwa, ta zo ta ce, ya Rasulullahi, na ba da kaina ne gare ka, in kana suna ka aure ni. Ruwaye take cewa annabi ya kalle ta tun daga ƙasa har sama, sannan sai sun koyar da kanshi, tun da bai yiwa ka auri mace baka ganta ba. Shi yasa ai sanda annabi ya je Madina ya samu ba haka suke ba, amma duk wanda ya zo ya ce ma annabi yana neman aure, sai manzon Allah ya ce ka ganta? Sai ya ce a'a. Sai ce to ka je ka ganta dan ka san wa za ka aura kafin ka aure. Shi yasa wajen ya za a ga mace sai da malamai suka yi kauli guda huɗu. Kauli na farko akwai guluyi, kauli na biyu akwai jafa'i. Akwai wanda suka ce in ka ga mace, idan kana santa, in ka je, in za ta fito ta sa hijabi da niƙabi da safar hannu da ta ƙafa ta fito. In za ka yi almusulma ka aure ta a haka ka aure ta, in ba ka so ka batta a haka. Naga an yi dariya, na da wannan mazhaba ba wanda zai daidaita ciki, akwai matsala ko? To kaga wannan sun yi guluyi. Mazhaba ta biyu ita ce wanda su kuma suka yi jafa'i, suka ce idan ka je ko ina ya halatta ka gani a jikin mace ban da gabanta kawai, saboda kar a zo, musamman yanzu zamanin tare-tare, nonon da ake sawa na roba, duwa wanda ake sawa na me, na roba, cike-cike ya yawa. To kakka zo ka auro mace kana tsammanin nonon ta a tsaye yake, alhalin ta sa wani abu ne ta tara nonon. Sai ka zo tukunna, ran da ta zo tukunna ka gane ashe tuntuni nonon ya yi ruku'u ya sujjada, rigima ta tashi, aure ya mutu. Suka ce to wallahi duk abin da idan an yi aure in ka gani rigima na iya tashi ka ɗauka amma ha'inci, to dole sai an nuna maka kafin auren. To dala ita kuma wannan mazhabar ita ba ya daidaita. Eh, wannan fa magana ce fa malamai fa sun yi ta fa a littattafai tana nan, saboda shi babin ganin mace yana daga cikin babin abin da yake Ibn Qayyim da ya tashi kawo ka'ida cikin I'lamul Muwaqqi'ina ko A'lamul Muwaqqi'ina, ka'ida ya kawo guda 199. Akwai abin da asalin sa halal ne, amma Allah ya hana saboda zai kai zuwa ga ƙofar ɓanna. Akwai abin da asalin sa haram ne, amma aka halatta saboda maslahar da ke ciki. Na farko, a yanzu zagin abin da wasu ke bauta wanda ba Allah ba. Idan ka zo kaga katakon banza wasu sun sassaƙa suna bauta mai, dan ka zage katakon mai zai faru? To amma lokacin da zagin shi zai kai, in ka zage shi zai kai a zagiwa, sai Allah ya hana ya ce kada a zage shi.
Saboda zagin ka zai iya kai ya jawo a zagi Allah. To sai aka toshe wannan ƙofar nan. Sannan na biyu, kallon mace wacce ba taka ba asali halal ko haram? Haram. Saboda Allah ya umarni ɓangarorin duka guda biyu, ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Amma wasu gurare sai shari'a ta halatta saboda maslaha. Misali, mace ce za ku yi mu'amala ta kuɗi da ta za ka ba ta bashi. Zai yiwu ta zo mutanaqi ba, mutahajji ba, baka san kowa ya ba, kawai ka ɗauki kuɗi ka bata saboda ka fi kowa imani. Kaga bai yiwuwa ko? Dole ta ɗaga fuskar ta kaga da wa za ka yi mu'amala. Ko malami ne zai karantar da ɗalibai, amma za su zo da niƙabi har ya gama karatun ya yaye su, bai san wa ya karantar ba. Zai yiwu? Ba zai yiwu. To haka nan wajen aure, saboda mace duk imaninta da Allah da nagartarta da kirkinta, akwai yanayin da yake bayuwa namiji ya ji yana son mace. Wannan dalilin yasa Allah ya yi mazan da yawa yi su kala daban-daban, ya yi matan da yawa ya yi su kala daban-daban, saboda kowa da abin da yake burge shi. Da haka ita kyan mace nasabi ne, shi yasa za ka ga abin da ke burge wani a mace ba shi ke burge wani ba, kamar yadda a matan abin da ke burge wata ba shi ke burge wata ba. To sannan sai ƙauli na uku wanda suka ce ta sa wato hijabi amma ta bar hannuwanta a buɗe da fuskarta da ƙafarta ta fito haka. Sannan sai ƙauli na huɗu shine wanda suka ce a'a, ranar farko idan namiji ya zo ya ce yana son mace, duk shigan da ya halatta ta yi a gaban muharraminta, babanta ko wanta ko ƙaninta, ya halatta ta yi shi a ranar farko a gaban wanda ya zo ya ce yana santa, saboda maslaha. In ta yi daga ranar zai makansa hukunci ta yi, in ba ta yi ba to daga ranar zai qad ya alamin lahu alladhina yatasallaluna minkum, zai ware kawai zai su biyu, a'a su biyu, amma a samu inda mutane na ɗan giggitawa, ko kuwa ko ka ɗauko kujera an akwai wani baban yayin ta ce to kai gaye ina jin ka yi magana, in kai makanwa ta ƙarya an fasa ma baki wallahi, ko kuwa. To wannan su da haka da matar ta zo ta tsaya ta yi doguwar tsayuwa, annabi ya ɗaga kai daga farko ya kalle ta. Kun ga shi manzon Allah yana koyar da shari'a ne ko? Da irin wannan hadisan na daga cikin hadisan da Abdul Jabbar ya ta ɗauko yana so ya nuna mutane cewa wai an ci mutuncin manzon Allah. Sai ga shi littattafan shi'a da yake faɗa yana cewa 70 cikin 100 gaskiya na gurinsu. Shine muka kama hannun shi muke cewa to ai hadisan da kake tuhuma akwai a sunna, kana ganin an ci mutuncin annabi, akwai irin su da mafi munin irin su a littattafan shi'a. Amma me yasa ka kau da kai daga na shi'an kace a nan gaskiya take, ka zo ka darawa littattafan sunna kana so sai ka rubuta su? To shine sai manzon Allah ya kalle ta, da ya kalle ta sai ya sunkuyar da kai, sai bai yi magana ba. To da aka ɗauki dogon lokaci wani sahabi ya fahimci, sai ce to ya Rasulullah, in kai baka son ta ni ina so, ni na da buƙata. Shikenan sai ya ce ya je ya nemo sadaki, ya je ya bubbuga ba a samu ba. Aka ce ba shi da komai sai zanensa ƙwaya ɗaya da ya mallaka. In aka ɗauke shi aka bayar sadaki to abin da ma zai rufe babu ba. Shi yasa kullum nake cewa maganan uzurin talauci da mutane suke kawa ƙarya ne. Ni tumi na sha faɗa, na ce ban yadda cewa wai wadata ita za ta gyara mutane ba, bal ma hasali tana daga cikin sababin lalacewar mutane. Dan Allah ya ce kalla innal insana la ya daga an ra'ahu me, dan adam yakan yi dagawa lokacin da ya ga cewa Allah ya bashi wadata. Kuma ai sahabbai sun rayu a yanzu kai ba za ka yi mamaki ba a ce maka mutum kaya ƙwaya ɗaya mallaka a duniya kuma yana tare da annabi. Aka ce je ya binciko zobe, walau khatama, ko da bakin ƙarfe ne je bincika, ya ce babu. Da aka shi sabon nan Allah ya ce musu ba talauci ku nake jiye muku tsoro ba wallahi. Ya ce ina jiye muku tsoron nan gaba in aka buɗe muku duniya da kun kama gogoriwa a kanta, shikenan sai ta hallaka ku kamar yadda ta hallaka waɗanda suke gaban ku. Kuma abin da ke faruwa kenan.
Yanzu yau da za mu zo mu faɗa a gurin karatun nan mu ce sati mai zuwa Alhaji Hadi zai yi rabon rabin buhun shinkafa a nan gurin tsakanin magariba zuwa mai, ina rantse maka da Allah, ba masallacin nan ba, gaba ɗaya santan da layin nan, billahi lazi ba za su iya ɗaukar ɗan adam ɗin da zai zo gurin nan ba, saboda rabin me, rabin buhun shinkafa.
Yanzu ma ka yi sanarwa, malam.
Eh?
Ka yi sanarwa ai.
Kamar ya?
Gobe sai ka ga wasu sun zo.
A'a, ba fa cewa muka yi za a raba ba. Misali aka bayar. Ko kuwa? Ba cewa muka yi Alhaji Hadi zai raba, misali aka yi. In an zo gobe dama ni ba za a same ni ba, kai za a samu. In na ji labari mutane sun cika, sai ce to a sanar da su wani uzuri ya taso min, karatun da sai sati mai zuwa. Ba shi kenan ba? A gani? To wannan shine abin da yake faruwa. To don haka aka je aka bincika, babu. Daga ƙarshe manzo Allah ya tambaya ya ce akwai wani abu na Qur'ani tare da kai? Ya ce eh. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, ya koya mata kaza da kaza, shine matsayin sadaki na auren. Shi yasa maganar da na ga wata baiwar Allah ta yi, mace ce, ta ce da yawa yanzu iyaye suna gudun su aurar da 'ya'yansu akan kuɗi 'yan kaɗan. Ta ce amma kuma abin da ba su sani ba, akan kuɗi 'yan kaɗan kuma za a lalata rayuwar 'ya'yansu. Kun ƙi ku sallama, bari abin da ya sauwaƙa ma'aurar da 'ya'yan su je su zauna gidan miji. Amma in kuka ƙi akan kuma ɗan abu kaɗan naira, ko kun san yanzu cewa wani lokaci, billahi allazi la ilaha illa huwa, akan abincin da za a sai ma mace kawai sai a kwanta da ita. Na rantse muku da Allah mun kai wannan istin. Wallahi wannan maganar ni matan akwai waɗanda sun zo sun faɗa min baki da baki, gaba da gaba. Ba wai abincin da mace za a bata ba ta ci da safe, ta ci da rana, ta ci da daddare. Abincin da za a sai mata kowane iya lokacin da za ta ci. Wallahi akwai lokutan da wani lokaci wasu sai an kwanta da su sannan ake siya musu abin da za su ci. Ka gani? Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah irin waɗannan abubuwan da malam yake faɗa. Saboda haka ba a yin aure sai da wali da sadaki, sannan sai an samu wa. To wajen shaidun nan, kun san babban mushkilar mu shine ababen da ba su zama dole ba sai muka mayar da su dole, sai muke ta shan wahala. Ko kun san cewa a Madina wani lokaci, ku duba yadda take ta wancan lokacin ba, sahabi yakan yi aure amma annabi bai sani ba, sai sun haɗu ya ga alama a ce ah wane, tun da wani lokaci in an yi aure mutum yakan yi lalle alama na cewa shi ango ne a hannunsa. In annabi ya ga alama ya ce a wane ka aure ne? Sai ce eh wallahi ya rasulullah na aure ne. Jabir ba haka suka yi da shi ba, ya ce budurwa ka aura ko bazawara? Ka ga alama ne cewa, sai ce a ya rasulullah wallahi bazawara na aura. Sai ce to me yasa baka auri budurwa ba, taimaka wasa, kai mata wasa ta tuna maka kwanakin da ka manta. Sannan sai ya kawo min uzuri, ce ka san babana ya rasu a Uhudu, ya ban min kanne mata da yawa, sai na fifita bari in auri wacce ta fi su shekaru don ta taya ni tarbiyyan kannena da babana ya bari. Kaga maslahar kannan shi ya duba. To mu yanzu wani lokaci in za mu yi aure ko maslahar 'ya'yanmu ba ma kalla, ba wai maslahar wa ba, kannanmu. Wadda ka kana da yara sai ka je ka auro wata. Ranan nan wani yana nan kai ka sani, wani ya kira wata ya haɗa ni da ita, muka yi press conference muka tattauna da ita. Abin da ya bani mamaki, muna gama waya na kira shi na ce mai shawarar da zan baka, yarinyar nan ka raba da ita, kakka kuskura ka auro ta. Na ce in ka auro ta, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ɗauko kanka bala'i ka. Duk yarinyar da zaka auro ta, ta san kai magidanci ne, kana da mata, kana da 'ya'ya, amma kafin ta zo ta nuna maka kwata-kwata ba ta buƙatar ta yi alaƙa da matanka da 'ya'yanka. Don Allah wannan matar aure ce? Eh, na ce muna gama magana da ita, na ji maganganunta, muna sauka na kira shi na ce mai to ni na baka shawara, kuma na ce mai na rantsi da Allah in ka auro ta sai ka yi da na sani wannan. To in kana namiji, Duk wata ya mace da za ka auro, a lokacin da ta same ka da matanka da yanka, kaga tana nuna maka ba ta ƙaunan na gida. Ai a ƙa'ida duk wanda kake so shi, to yana kana son abin da yake da alaƙa da shi. Yanzu zai yi ne mu ce muna son manzan Allah amma ba ma son matan annabi da 'ya'yan annabi da abokan manzan Allah, sannan kuma mu ce san da muke wa annabi na gaskiya ne? Kuna ganin zai yi? Dole tun da dai muna son annabi, to sai mun so duk wanda yake da alaƙa da ma'aiki. Kuma ita ce cikakkiyar soyayya ta gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Bari zan rufe karatuna da saƙuna kamar haka. Saƙo na farko, kamar yadda 'yan uwa da dama suka sani, yau an yi harkar shari'o'i, an tafi kotun Allah ya isa. To dama abu biyu ne zai faru: wasu hukuncin da za a yi a yau zai musu daɗi, wasu hukuncin da za a yi ba zai musu daɗi ba. To kowanne a cikinsu, wanda aka yi hukuncin da ya masa daɗi, to ya ɗauke shi imani da ƙaddara, dama ɓangaren khairihi. Wanda aka yi hukuncin da bai masa daɗi bai ɗauke shi ɓangaren imani da ƙaddara, sharrihi. Maganar da Malam Daurawa ya faɗa yau akan mambari, akan ta nake so in yi gini, sannan in faɗa ababen da zan faɗa akan wannan magana. Ta farko da ya faɗa, janareta na ja mutu ne ko sun kawo ta ne? Magana ta farko da ya faɗa, ya yi addu'a ne, ya ce Allah ya ba Abba Kabir Yusuf injiniya wato mashawarta na ƙwarai. Wannan ba shi kaɗai ba, duk shugabanninmu muna musu addu'a, Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Bahaushe yana cewa ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Mafi yawanci akwai gwamna da aka yi a nan garin, bayan ya ba kujeran gwamna, muna magana da shi, ni da shi yake faɗa mu, ya ce wallahi in kana kan kujeran nan, in ba sa'a ba, duk wanda ke ƙaunar ka dan Allah yake faɗa ma gaskiya, za ka ga ba ka ƙaunar shi, ba ka so ya matso kusa da kai. Ka fi son 'yan tsegumi, 'yan menene wanda za su zo su yi ta kawo maka gulmace gulmace. To da shi da dukkan wanda ke kan shugabanci, muna roƙon Allah ya azurta su da mashawarta na gari. Sannan abu na biyu da ya kawo, ya ce Allah ya sa ya ci gaba da abin da ya ɗauko na alkhairi. Wannan addu'ar mu ma muna masa ita, kuma muna wa dukkan raguwar shugabanni, musamman yanzu a jihar Kano. Idan aka kalli irin ayyukan da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko, musamman mu ta janibin mu ta ɓangaren addini, in aka kalli aikin da Malam Daurawa ya ɗauko, za ka fahimci cewa ana buƙatar tsarkake jihar Kano daga fasadin da take ciki yanzu. Yanzu na faɗa na ce wannan ƙwayar da ta bayyana, IC suke ce mata ko ICE. Muka ce garin Inyamurai da ta bayyana ƙwaya ce bayan yaƙin duniya na biyu wanda Turawa suka zo suna amfani da ita, ta yadda a wannan lokacin duk wata harka ta rashin mutunci da rashin imani da fyaɗe da waye, sojoji ke yin amfani da wannan ƙwayar. Aka zo aka zo, ƙwayar ta zo ta fara yaɗuwa a duniya har ta shigo Najeriya. Yankin Inyamurai da ta shiga, waɗannan ɗan afof ɗin da ƙarfin bala'i da masifa suka tashi suka yaƙe ta. To yanzu wannan ƙwayar ta shigo Kano. Yanzu da ta shigo Kano, wanda kusan labarin cewa wani yaro da ya je sha wannan ƙwayar ko wani abu makamancin wannan, baban da ya haife shi ya zo ya kashe shi.
Yau
Ta a yau
A saka irin ta ya sha daga Cross, shekarar shi 16 zuwa 17, sai an taru ake daddanne.
Ka gani, sun ce in ta sha ta za ka cire maka tsoro, bakin mutum zai bushe, kowane irin rashin mutunci zai. To ko ba komai, irin aikin da aka ɗauko da sunan addini wajen tsarkake jihar Kano, wanda abin da Allah ya cewa wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslim, ba yadda za Allah ya hallaka mutanen wani gari saboda zalunci a lokacin da mutanen ke ƙoƙarin sai sun gyara garin. To wannan addu'ar da Malam Daura ya ce Allah ya sa ya ci gaba da abin da ya ɗauko na alkhairi, muna masa addu'a, amin. Abu na uku da ya ce shine Allah ya sa ya yafe ma kowa da kowa. Wanda kuma karimin mutum shine wanda in an masa ba daidai ba yake tunkuɗa ba daidai ba da daidai. Don wannan ƙa'ida ce Allah ya ɗora annabi akan ta cewa wala tastawi alhasanatu.
Ba za a haɗa mummunan aiki ba da kyakkyawa. Sai ya ce idfa billati hiya ahsanu. Sai ya ce wa annabi ka dinga samu kyakkyawan aiki ka tunkuɗa mummuna. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Yace wanda yake tsakanin kai da shi akwai kiyayya, to sai kaga ya dawo yana daga cikin babban masoyinka. So wannan addu'ar da kuma shawara da ya bayar, Allah ya sa dukkan shugabanninmu su ɗauke ta wajen tunkuɗa mummunan abu da kyakkyawa. Wanda za su zo kana shugaba su ziga ka su ce ai yanzu kai ne mai takalmin ƙarfe, duk wanda ka taka ya taku, ka take wani, ka take wani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su taimake ka ba kuma su faɗa maka shawara ta kirki ba. Dan haka lokacin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka mai abin da suka mai, daga ƙarshe da ya samu dama a kansu, ci musu la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa, ba wani zargi tsakanin da ku, Allah ya fi mana gaba ɗaya. Ga abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara wajen kusan 10 sha wani abu, Abu Sufyan yana jagorancin a yaƙe shi a garin Makka, amma da ya samu dama a ranan gidan Abu Sufyan yana daga cikin wanda ya bayyana cewa wanda ya shiga gidan wani ya tsira. So haka ake so shugaba ya zama yana da faɗin ƙirjin da ya zamanto 90 cikin 100 kana tunkuɗe mummunan abu dawa, ba ka ce ni duk wanda ya min kankara sai na masa na itace ba. Ba a yin haka a harkar shugabanci. Sannan magana ta huɗu da ya faɗa, ya ce Allah ya sa a mai da hankali wajen ci gaba da abin da ya shafi jihar Kano. To yanzu maganar da ya faɗa, shugabanni su gane, kamar yadda wani shugaba daga cikin shugabanni, ba sai na kira sunan shi ba, a munasaba na kira shi ni da shi na faɗa mai, na ce lokacin da kuke neman a zaɓe ku lokacin ne kuke in wata jam'iyya, amma daga sanda kuka zama shugabanni, maganan wata jam'iyya ku bari sai in kamfan ya sake dawowa. Yanzu da wanda ya zaɓe ku da wanda bai zaɓe ku ba, da wanda kuke so da wanda ba kwa so, dukkansu akwai nauyinsu na shugabanci a kanku, kuma Allah sai ya tambaye ku akan shi. Wannan kenan. Sannan ya faɗi cewa kada a yi abin da a irin wannan munasaba wanda bai samu nasara ba ya ɗauka shi musiba ce gare shi, istirja'i, inna lillahi. Wanda kuma ya samu nasara to gode ma Allah ya kamata yi ta hanyar aiki mai kyau. Har yanzu muna jan hankalin mutanenmu a duk wata munasaba irin wannan da kake ganin an samu nasara, to a daina guje-guje da mashina da motoci ana karo ana kakkashe wasu. Ni na san mutumin da wata rana ina zaune, yarinyarsa ta kai kamar kimanin shekara 13 yanzu haka yarinyar, wanda ya san Nasarawa ta Kakuri, tun daga can yarinyar za ta tsallako ta shigo Kinkinau. Idan ta shigo, kawai abin da take shine za ta yi sallama ne a gida, ta ce don Allah in akwai aiki a sata, in ta gama aikin a bata abinci ta ci. Wani lokaci haka za ta shigo unguwan nan da safe ko karya ba ta yi ba. Sai na kalli yarinya haka matashi a shekara 13 tana zuwa ta wannan shige-shige. Idan aka yi rashin sa'a ta faɗa hannun da ba na gari ba, ko da za a ankara rayuwa yarinyar ta lalace. Sai na sa aka mamanta na nan, eh, babanta na nan, eh. Sai na sa aka nemo babanta, baban ya zo. Sai na ce mai ya aka yi haka? Sai ce min wallahi da yana sana'arsa, shi mahauci ne, yana da jari. Ya ce wancan zaɓen da aka yi na farko 2015 ne ko na Buhari, to garin murna an ci zaɓe, wani ya zo ya buga shi da ƙasa. Daga nan ya kwanta doguwar jinyar da daga nan duk abin da yake da shi sai da ya ƙare, wanda ta kai ga yadda ya haifa za a waye gari bai iya ciyar da ita abincin da zai bata, sai ta fata ta ji wani guri ta ce ba ta aiki. Kuma ka tuna fa, in ta zo da safe, sanda za ta zo bata karya ba, ta yi aiki an bata ta ci na rana. In fa ta koma da daddare fa, ba fa abin da za a bata a can gidan fa. Kuma wasu ne suka ja irin waɗannan. To sanda za ka ce mutane a daina irin wannan guje-gujen, wani sai ya ɗauka cewa ko baƙin ciki kake yi da wane ya yi nasara abu, kuma gashi nan don mun ga illa waɗannan abu. To a daina yin irin waɗannan abu. Sannan jan hankali da ya na ƙarshe, ya ce kowa ya yi tunanin da zai tsaya gaban kotun Allah, an ɗauko fayil ɗinsa, A taron da babu irinsa a duniya za a yi ma mutum hukunci. To ka tuna wannan ranar tana nan zuwa wallahi, kuma sai ta zo. Kaman akwai abin da ke fa ai yanzu da ana maganin shari'an ƙasa ba tsitte ba,
Wallahi yau gaba ɗaya gari.
kowa yana jiran to me zai faru. To ya kuma in abin kotun Allah aka je aka tsaya, kotun da dama ita ce daga ƙarshe, ba wata ba maganar daga ƙara, kuma hukuncin da za a yi gida biyu ne, ko a ce a yi aljanna da mutum ko wuta da mutum. Ya kuma wannan? Saboda haka wannan shine kiran da muke yi ga mutane. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, ita ce maganar tsaro da muke yawan yi wacce ta dami mutane. Kwanan nan a nan kudancin Kaduna an samu gawarwakin wasu Fulani, an musu kisa na gilla, an watsar da gawarwakin, wanda a nan abin da ya shafi Tudun Fulde a nan cikin kudancin Kaduna. Su ‘yan uwan Fulanin nan da aka zo aka kashe sun faɗa, sun ce asali abin da suka sani sojoji ne suka zo suka kama su. Daga nan kuma ba su sake samun wani bayani ba, sai kawai neman ganin kawai aka yi an zo an watsar da gawarwakin, gasu an kashe su. Ita kuma hukumar soja ta musanta wannan zargin da ake mata, ta ce ba ta da alaƙa da su. Abinda aka faɗa ayyan kana ya tabbata dai cewa wa'annan mutanen an kashe su. So kuma kowa da ya kisan ba a dai kashe su ta hanyar da ya dace da shari'a ba. Abin da muke so mutanen mu su yadda, muna faɗa muku cewa a din Najeriya yanzu babu ƙabilar da ake mata cin kashi, ake kashe ta ta kowace irin hanya, kuma al'umma ba a damu da kisan da ake musu ba kamar ƙabilan Fulani. Yanzu cikin huɗubar da Malam Tukur Almanar ya wancan satin ya faɗa, ya ce farko-farko tsakanin rikicin Birom da Fulani, a koren da Fulanin nan suna kallo aka koro shanunsu sama da 12,000. Sun yunƙura bari su je su karɓo shanunsu, jami'an tsaro suka shiga tsakiya, suka ce ai su suke da haƙƙin karɓo kwantar da zaman lafiya, bari za su karɓo musu shanunsu. Daga nan fa maganar da ake kenan. Bafulatani yana kallo ka koro mai shanu sama da 12,000 sun tafi, shi kenan. Sannan ya faɗa cewa wannan rikicin da aka yi na kwana-kwanan nan a Jos, su sun faɗa sun ce wai ba yadda za a yi su tafi wani guri neman dabbobin da za su yi bikin Kirsimeti da shi bayan ga dabbobi suna gani. Dabbobin wa? Kuma wannan Abdul Ningi da ya tashi a majalisa yana magana, ya faɗi cewa makaman da aka yi aiki da su a gurin ba daga wani waje aka zo da su ba, a gurin dama abu ne tsararre, an ajiye makaman a gurin wanda za su yi aikin a gurin, kawai aka fito musu da makaman suka yi aikin. Abin da ya faru kenan a majalisa ya wannan magana. So shine maganar da muke kullum wanda wasu ba sa so. Idan Inyamuri a Najeriya ya sai da ƙwaya, ya sai da mutane, ya haɗa yaƙin Biyafara, ya kashe Sardauna, ya kashe Tafawa Ɓalewa, ya ɓata idan su Najeriya a idan duniya, amma Inyamuri yana da ikon ya rayu a Najeriya ko ina inda ya gana. Na rantse da Allah ba za mu zira ido ba ana wa ƙabilar Fulani wannan kisa. Don wallahi zira ido a ce da wanda ya yi laifi da wanda bai da alaƙa da laifi kowannensu ya cancanci wannan kisan, to wannan ba ƙaramin zalunci ba ne da ba zai haifar wa da ƙasar nan ba ɗa mai ido. Wannan gwamnonin da suka zo da zafin kansu, muna ba su shawara. Mun ce musu duk wani gwamna da zai zo ya ce sai an yi yaƙi, sai an yi rigima, kafin yi Malam Nasiru ya riga shi a nan jihar Kaduna. Amma dan Allah ku je ku duba, har Malam Nasiru ya bar gwamna yana shekara 8, hanyar Birnin Gwari ba ta biyuwa, ba iya binta. To shikenan, yanzu Kukar Baban Gida da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina, wannan abin sun je sun kashe hakimin garin Alhaji Abale a kwanan nan da 'ya'yansa da wajen mutum 10 tare da shi suka je suka kashe hakimi ne. Kuma ɗaya daga ciki wani ana ce masa Injiniya Lawan Shamsu Bandu, wanda shine mai magana da yawun Wato shugaban ƙaramin hukumar yankin ya faɗa, ya ce 'yan bindigan nan kafin su zo sai da suka sanar da cewa za su zo, kuma da sojoji da 'yan sanda da su 'yan sa kai ɗin ba su hana su abin da za su yi ba, sai da suka zo suka kashe hakimi, suka kashe mutum 10 tare da hakimin, sannan suka ƙona motocin kamfanin naka da ke aikin a yanki guda huɗu da ƙaramin mota ƙwaya ɗaya. Don girman Allah, sanda muke ba da shawara muna cewa a zo a yi sulhu, a zo a zauna da mutanen nan, aji mai matsalar su, ya za a gyara wayannan matsalar. Wayanda suka ƙi sauraron mu yanzu, dan Allah, da ba a yadda da sulhun ba, da suka ce za su zo, ba wai 'yan sa kai ba kaɗai, tare da collaboration na jami'an tsaro, dan Allah sun hana su zuwa ɓannan da za su je su yi? Duk wanda zai zo guri ya sanar da kai cewa zai zo, dan Allah ba yana ganin ya isa ba ne? Ba yana ganin cewa ya shirya ba ne? Kuma kai da zai zo ma baka isa ba, baka shirya ba, shi yasa ya zo maka. To muna ƙara faɗa musu su ji da kyau. Ku mutanen gari, ku talaka, ma dama aka ci gaba da wannan abin yanzu daga sanda ya ce ya ƙaddamar da 'yan sa kan nan, ko shekaran jiya mun faɗa a karatu, akwai garin da a yankin Ɗandume, an ce Ɗandume ne kaɗai ya fi garin ci gaba. Gari ne babba, gaba ɗaya mutanen garin sun tashi an bar garin. Dan Allah, ci gaba muka samu ko ci baya aka samu? Ci baya aka samu. To mun faɗa mun ci a je a rubuta, kuma tarihi zai kiyaye. Wannan rigimar da mutane suke ganin ta ta fara a haka, abin da yasa ba za mu zira mata ido ba saboda ta ƙunshi abu biyu. So ake yanzu a juyar da ita ta koma rikicin kabilanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To in ta ɗauki wannan dabashan ɗin, to damejin da za ta yana da mugun yawa. Saboda duk cikinmu nan masallacin nan, wallahi ba wanda ba za ka same shi ba bai da alaƙa da Fulani. In kuma ba Fulatani ne, ba Fulatanin da ba za ka same shi ba bai da alaƙa da wa. To wannan shine dameji na ƙarshe da ake so a yi mana in muka zira ido. To wannan dalilin ne sa ko ga mun matsa magana, ba za mu daina magana ba. Yanzu na ga wani ɗan sa kai ana ce masa Abdulaziz ɗan Zaki, ya je jihar Sokoto aiki. Ya faɗa ya ce yana aiki tare da jami'an tsaro, kuma na ga 'yan sanda a bashi, wanda ko da muka yi kira muka ce gwamnati ta soke 'yan sa kai. Yanzu wannan ita ƙungiyar ta 'yan sa kai da ke Jos, ɗaya fa daga cikin gwamnonin nan da suka wuce wanda ba sa son zaman lafiya, shi ya zo ya kafa wannan ƙungiyar ta 'yan sa kai. Sannan ya ɗauki masu addini ɗaya ya saka su a inda ake fama da rikicin addini a gurin. Idan zaman lafiya kake so ka kafa, idan ka zo za ka kafa 'yan sa kai, me ya kamata ka yi? Ba sai ka gauraya ba, ka ɗauki musulmi, ka ɗauki wanda ba musulmi ba. To sai ya zo ya ɗauki 'yan sa kai ɓangare ɗaya masu addini ɗaya, sai aka ce su ne za su kwantar da rigima a inda kuma akwai wasu masu addini masu ba. Don Allah an shirya adalci? To shi wancan Abdulaziz din na ga yana magana cewa ya je ko zuwan shi Sakkwato, ya ce gwamnan Sakkwato bai san da shigan shi ba, kuma ya kamo masu ɓanna. Ya ce bai kashewa, ya ce in ya kamo iya aikin da yake 'yan sanda yake miƙa, ya ce ko su kai kotu ko su saki, shi ba ruwansu, shi ya gama nashi aikin. Dan Allah zai zama daidai da ɗan sakan da idan aka zo kanka zargin kama in ana yi kawai nan take za a kwantar da mutum ta ƙiya a mai yankan kunkurin bala? Ai ba zai taɓa yiwa ma. To wasu guraren fa haka aka ba su lasisi, ko zargin ka suke su kashe ka kawai. Wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka muna kira har yanzu da wannan rigimar ta faru ta Jos ɗin nan, shi wannan gwamnan yana ba musulmi ba, daga cikin abin da ya fahimta yanzu ya kira sulhu, ya ce a zo kowa da kowa a zauna ta hanyar tattauna ya za a warware matsalar nan. Ta yaya za a yi wanda ba musulmi ya fahimci gindin bindiga ba zai warware rigimar nan ba sai an dawo kanwa? Amma a ce wai shugabanninmu musulmi su ba su fahimci haka ba, su ba su gane haka ba. So muna kira na farko har yanzu mutane su ci gaba da yin addu'a. Sannan na biyu, har yanzu muna kira ga gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta samar da kwamiti wanda zai jagoranci. Na tabbatar da cewa 70% na mutanen nan, idan akwai kwamiti na sulhu wanda babu yaudara a ciki, a shirye suke za su bari. To don Allah, kana rikici da mutum 100, ga hanyar da za ka zauna ka tattauna a cikinsu, mutum 70 za su iya daina rigimar. 30 in sun ƙi dainawa, kana iya yaƙa su. Aiki ya ragama ko bai ragama ba? Sai ka ce a'a, kai ba za ka zauna ba. Ɗarin dai da wanda ya yadda a tattauna da wanda ma bai yadda ba, kai kawai ba abin da za ka sai dai ka yaƙe su. Yaushe za a warware matsala?
Yanzu kwanan nan bakwai an ce hanyar Abuja ma da ta yi sauyi ma abu ya fara dawowa. Eh, ka gani? Duk kuma wannan abin da kuke gani, wancan abin da yake faruwa a wayancan guraren, wallahi reshe ne na kin yadda cewa a zo a tattauna. Shi yasa abin da yake taɓa can ya dawo yana taɓa nan. Amma ai kun san an kwana bi hanyar Abuja mutane sun samu amincin da babu abin da ke faruwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.